ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
Ya ci gaba.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Swapping. Bari in yi wani irin swapping.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Uwana musulmi da muka haɗu da ku a wannan masallaci, ɗakin Allah mai albarka, babban masallacin sunna na birnin Makurdi, fadar jihar Benue, da shugabanni da limamai da malamai da 'yan agaji da 'yan jarida da sauran jama'a mahalarta wannan masallaci, ina wa kowa gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya cancanci mu gode masa, mu yaba masa a koyaushe. Lahul hamdu fil ula wal akhirah wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhirun. Ya ba mu dama mun haɗu da ku a yau wannan yammaci na Litinin 23 ko kuma 21 ga watan Jumadal Akhira na shekara 1446 bayan hijirar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wato 23 ga watan 12 shekara ta 2024 miladiya. Ɗaya daga cikin sanadiyar haɗuwarmu da ku shine sila ta abotar alheri tsakanina da abokina, babban limamin wannan masallaci kuma babban limamin sunna a jihar Benue, wanda rabonmu da haɗuwa da shi Sheikh Umar yanzu shekara 30 cif, ba mu sake ganin juna ba sai a yau ɗin nan.
Amma abotar mu ta ɗore ta waya da saƙo na fatan alkhairi. Zan gan shi ta kwalba yana huɗuba, yana caji, shi kuma zai ganni ta kwalba, ni kuma ina wa'azi mai sauƙi, ni ba na caji. Sai gashi yau Allah ya sa na ga ɗan uwana masoyina, wanda lokacin da sakatare ya je yana bayani, yana gabatar mun da shugabanni, wai sai ya zo yana farawa da gabatar mun da shi. Na ce, to ai ni zan gabatar maka da shi, saboda tsakaninmu da shi akwai wani suna wanda wannan sunan in ba ni da shi ba, ba wanda ya san wannan sunan.
Sai mu ɗazu.
Don haka inda zan faɗi wannan sunan a nan, za ku canza masa suna, amma ba zan faɗa ba. Ku bari sai tsakanin ni da shi. Haɗuwa ce a sanadiyar Alƙur'ani tun a shekarar 1994, lokacin da da ni da shi duka muka haɗu a wurin musabaka ta Alƙur'ani mai girma a birnin Minna ta jihar Naija. To tun daga wancan lokacin ba mu sake haɗuwa ba sai yau ɗin nan. Wannan ushirya ta daɗe da ɓuya a gare ni, yau gashi Allah ya bayyana ta. Shehin malami, Allah ya ƙara albarka. Ina taya ka addu'a, wannan jagoranci da kake riƙe da shi, Allah ya riƙa maka, ya maka jagoranci a ciki. Shugabanni waɗanda kuke aiki tare wajen gina addini da sunna, Allah ya ƙara muku haɗin kai da fahimtar juna. Sauran malamai masu wa'azi, masu karantarwa da limamai waɗanda suke ƙarƙashinku, Allah Ubangiji ya kawo fahimta a tsakaninku, a ci gaba da yin aiki wa addini wanda zai zama yardajje kuma abin karɓa a wurin Allah. Yana daga cikin abin da ya ƙayatar da ni ziyara ta da'awa a wannan gari, wanda ban yi tsammani cewa haka zan gani ba, amma tsakani da Allah na ji daɗi ƙwarai da gaske. Kun san wannan tafiya ce ta tawaga muka ɗauko na ziyarar garuruwa da birane da jihohi na jihohin da ake ce musu jihohin North Central. Waɗannan jihohi da suka haɗa daga jihar Plateau, makwabciyarmu a Bauchi, da jihar Nasarawa, makwabciyarku a nan, da kunan jihar Benue, da birnin tarayya Abuja, da jihar Niger, da jihar Kogi. Duk waɗannan jihohi muna da fatan da yardar Allah mu zagaya su duka domin ziyara ta da'awar musulunci. Kuma wannan jiha taku tana daga cikin jihohin da a cikin duk waɗannan jihohi da na zana, inda wanda yake nesa zai yi tsammani cewa ko da akwai addini a nan to ba za a samu sunna ba. Amma sai gashi na zo na ga sunnar ta fi nuna ma akan jihohin da suka daɗe da ita, saboda akwai alamar cewa da gaske kuke sunnar. Na ji daɗin abin da na gani a birnin Boko, sannan kuma ina jin daɗin fuskokin da nake gani a nan. Akwai alamar wayewa ta addini da wayewa ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mazanku da matanku, muna yi muku addu'a Allah Ubangiji ya yi mana albarka gaba ɗaya. Wannan ba abin da ya samar da wannan nasara na haɗuwarku gaba ɗaya akan wannan aiki da gwagwarmaya. Waɗansu suna karantarwa, waɗansu suna koyo, waɗansu suna wa'azi, waɗansu suna sauraro, sai dai tsari na da'awar musulunci. Inda ba don tasiri na da'awar musulunci ba, da a ce waɗanda suka zo iyaye Da kakannin waɗansu daga cikinku da suka zo nan, kasuwancinsu ne kaɗai suka tsaya suna yi ba tare da sun shiga harkar da'awa ta addini ba. Da ba don gudumawa da malamai na sunna suka bayar wajen karantar da al'umma addini ba, da ba za a samar da wannan jama'a ba. Galibin waɗanda suke tasowa daga ƙoƙuwar arewacin Najeriya su zo waɗannan yankuna, suna zuwa ne saboda sana'a da kasuwanci. Galibin abin da ya kawo iyayenku kenan. To amma saboda tasiri na da'awar musulunci da malamai, su duk inda aka je hajarsu ba ita ce kayan da za su sayar kawai ba, sana'arsu ba ita ce kawai abin da za su yi amfani da hannunsu su samu kuɗi ba. A'a, hajarsu da sana'arsu ita ce da'awa zuwa ga hanyar Allah. Da wannan ne yasa aka tara waɗannan fuskoki, aka haɗa waɗannan zukata, sannan kuma wannan jama'a musamman a wannan unguwa ta Wadata, da ɗazu ɗaya daga cikin dattawan wannan unguwa yake cewa ai kusan in ka kama tun daga baya ka miƙe har zuwa ƙarshen ƙurya, duka musulmi ne masu cewa la ilaha illallah. Haka idan ka ɗauka daga can ka yi nan ka ratsa, ya zama dukkan square na wannan yankin duka al'umman musulmi ne. Na tabbatar da cewa waɗanda suka yi shekara 40 ko sama da haka a nan sun san a da baya ba haka yake ba. Amma da kaɗan da kaɗan da kaɗan ci gaba na addini ya sa ka dubi wannan katafaren masallaci da Allah ya sa kuka gina. Ko a ina aka ja ka ga wannan aiki, an tabbatar da cewa musulmin da suke rayuwa suke ibada a wurin da gaske suke yi. Sannan kuma irin tarba da kuka yi mana da kuma yadda muka ga kuna da kyakkyawan tsari da shugabanci mai kyau, alama ce ta cewa addini ya yi tasiri a zukatanku. Dama kuma abin da ake nema kenan. Duk inda kuke a matsayinku na musulmi, ku zama jakadu na addinin musulunci. Kuma duk inda kuke a matsayinku na ahlus sunna, ku ci gaba da tallan wannan sunnar, ku gabatar da ita ga mutane, saboda ku kusantar da mutane ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen ƙauna da biyayya, mahabbatan wa ta'ziman wa ta'atan. Su ƙaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su kuma girmama shi, sannan su yi masa biyayya, domin cika umarnin Allah maɗaukakin sarki: inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasuli wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Ku yi imani da Allah da manzan Allah. Imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yashmalu tasdiqahu wa ta'atahu. Sannan kuma wa tu'azziruhu, bi ma'ana bi nusrati dinihi, a taimaki addininsa, a taimaki sunnarsa, a karantar da ita, a yada ta, a yi da'awa zuwa gare ta. Sannan wa tuwaqqiruhu, wato a girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta yadda kowa zai ɗauke shi a matsayin abun koyi kuma ya gabatar da shi a saman kowa. Wannan ita ce aƙida ta musulunci, ita ce kuma da'awa ta magabata wadda a kanta muke fata Allah ya rayar da mu kuma har Allah ya kashe mu ya tayar da mu a kanta. Saboda haka nake farawa da bayyana farin ciki na akan wannan abu da na gani na kyakkyawan ci gaba na addini da fahimtarsa da wayewa a ciki dangane da ku. An ce a sanar da cewa wasu sun ajiye motocinsu wanda ya tarewa jami'an gwamnati hanya. Don haka duk waɗanda suka ajiye motarsu su je su ɗaga. An faɗi mota mai lamban LKJ 244 AR. Allah duk wanda yake da wannan lambar, wanda ke da wannan motar ya je ya ɗaga.
Saboda haka dai, ya ‘yan uwana, wannan yana nuna mana tasirin da'awa a musulunci. Da'awa ita ce ta raya wannan addini har ya kai gare mu a yanzu. Inda ba don da'awa ba, da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yadda Allah ya naɗa shi, da ya yi wa'azinsa wa mutanensa na kusa kaɗai, wa anzir ashiratakal aqrabin, sai ya shiru ya rabu da mu. Amma ya tashi a tsaye, Allah ya ce da shi saboda albarkar da'awa ya kira duk duniya, ya ce qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Sannan ya ci gaba da wa'azi, sahabbansa su karɓa, tabi'ai su gada, tabi'u tabi'ina su cafa, a ci gaba da wannan aiki har zuwa ƙarshen rayuwa. Da haka ne yasa addini ya zo har mu ma muka samu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya naɗa malamai a matsayin magadan annabawa, saboda su ne wanda za su gaji wannan aiki na annabawa na da'awa zuwa ga Allah. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Wannan ita ce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce hanyar duk wanda ya bi shi, shine kira zuwa ga Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni, ya ce a kira mutane zuwa ga Allah, ya ce kuma babu wanda ya fi iya magana sama da mai kira zuwa ga Allah. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Babu wanda ya fi wani iya magana sama da wanda maganarsa ita ce da'awa zuwa ga Allah, sannan shi ma ya aiki da abin da ya da'awa a kanta, kuma ya ce shi yana daga cikin musulmi. Allah ya yi umarni ya ce ud'u ila sabili rabbik bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim. Ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce abin da ya sa muka fi kowace al'umma albarka shine saboda da'awa. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas, saboda ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ku ne mafiya alherin al'umma da Allah ya taɓa halitta a bayan ƙasa, saboda kuna umarni da kyakkyawa, kuna hana mummuna, kuna da'awa kenan. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce dole ne a samu ƙungiyoyi na haɗin gwiwa da taimakon juna waɗanda za su rinka haɗuwa suna kira zuwa ga mutane, suna kiran mutane zuwa ga hanyar Allah. Shine waltakum minkum umma, lalle a samu wata al'umma, wani yanki, wasu ƙungiyoyi daga cikinku waɗanda za su haɗa kai da juna suna aiki tare, ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni zuwa ga kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkar, suna hana mummuna, wa ula'ika humul muflihun, waɗannan su ne za su rabauta a wurin Allah. Wannan da'awa wajibi ne akan musulmi su ci gaba da riko da ita, su ci gaba da yaɗa ta, saboda idan suka barta to addini zai mutu. Addini kuma amana ne a hannunmu. Allah ya damƙa mana amana na wannan addini, ya ce mu riƙo da shi. Shara lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi. Allah ce ya shar'anta muku addini irin yadda ya shar'anta ta ta hanyar wasiya ga Annabi Nuhu da kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Annabi Ibrahimu a baya da Annabi Musa da Annabi Isa, cewa ku tsai da addini. Addini kuma baya tsayawa sai in mun ci gaba da yaɗa shi da kiran waɗansu su ma su shiga ciki. Idan mu kaɗai muna addini ba mu kira waɗansu ba, ai za mu mutu. To idan muka mutu, addinin ma zai mutu tare da mu. Dole mu jawo waɗansu sai a ci gaba, sai a riƙa gadon addini, sai zama gado irin gadon annabawa, sai zama mun rayu zurriyatan ba'duha min ba'd. Zuriya ce wadda wannan za ta haɗu da wancan, waccan ta haɗu da wancan, haka za a ci gaba ana yin addini har zuwa ƙarshen rayuwa. Allah Maɗaukakin sarki Ya wajabta wa malamai waɗanda Allah ya ba su sanin addini da cewa su ci gaba da karantar da mutane addini, kuma su ci gaba da ilimantar da mutane addini ba tare da neman goro da sisi a wurin kowa ba. Qul ma as'alukum alaihi min ajr. Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa mutane cewa baya neman lada a wurin su na komi. In ajriya illa ala Allah, lada na Allah ne kaɗai zai biya ni. Wajibi ne malamai su tsaya akan wannan. Su kuma sauran al'umma wajibi ne su taimaki malamai ta hanyar amsa da'awar, su taimaki malamai ta hanyar tallafa musu akan da'awar, domin da'awa zuwa ga hanyar Allah ba ta yiwuwa sai da tallafi daga kowane ɓangare. Duk wanda Allah ya bashi wani matsayi ya taimaka, wanda Allah ya bashi mulki, da'awa ba ta yin ƙarfi sai da mulki. Shi yasa mutum na farko da aka ce Annabi Musa ya je masa wa'azi kafin talakawa shine ya je fara da Fir'auna. Idhab ila fir'auna innahu tagha. Tun ran da aka naɗa shi annabi ba a ce ya je wurin mutane ba, ya je fara da babban. Sannan kuma taimakon sauran waɗanda suke jagorantar al'umma masu faɗa a ji. Shi yasa Annabi Shu'aibu alaihi salam yake cewa lokacin da mutanensa ya yi musu wa'azi, suka ce da shi ba sa jin daɗin wannan wa'azin. Suka ce da shi, ya Shu'aibu, a salatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha. Yanzu wannan sallan da kake ne yake sa ka kake jin cewa za mu bar abin da muke mu bi naka, kuma kana so kar mu yi abin da muka ga dama da dukiyar mu? To a ƙarshe suka masa barazana, suka ja masa kunne, suka ce, walau la rahtuka la rajamnak, inda ba don kana da manya a tare da kai ba da mun jefe ka. To kowane mutum yana buƙatar manya su tallafa masa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu Abu Talib da sauran manya na Qurayshawa suka tsaya masa, shi yasa aka bar shi ya samu damar isar da da'awarsa. Inda ba don su ba da ba za ta taɓa barinsa ba. Shi yasa kuma Annabi Lutu alaihi salam, lokacin da ‘yan ta'addan mutanensa suka zo suna hargowa suna ihu a ƙofar gidansa akan ya ba su baƙinsa, saboda su ƙazamai ne, ga baƙi sun zo samari, sai suka ce a ba su, su za su yi ƙazanta da su. Annabi Lutu alaihi salam hankalinsa ya tashi, yana cewa da su, fattaqullaha wala tukhzuni fi dhaifi. Ku ji tsoron Allah, kar ku tozarta ni, kar ku kunyata ni a gaban baƙina. Da ya ga sun kiya sai yana cewa, law anna li bikum quwwa, ina ma da ina da ƙarfi da zan iya da ku, aw awi ila rukunin shadid, ko ina da waɗansu mataimaka da zan iya komawa gare su su taimake ni, da na gama da ku. Amma bayi da su. To kowane mai da'awa yana bukatan masu ƙarfi, masu faɗa a ji, sannan sai kuma masu hannu da shuni. Addinin Musulunci baya taɓa ginuwa sai an samu masu kuɗi sun ba da gudunmawarsu. Saboda idan gona ma tana buƙatar kuɗi a sa taki, a yi bayi idan noman rani ne, a sayo iri, a biya kuɗin noma, a biya kuɗin kaftu, a biya kuɗin aiki, kafin a samu sai an kashe kuɗi mai yawa kafin ake samun amfani mai yawa. Idan kiwon dabbobi yana da buƙatar kuɗi kafin ka sayo iri, kafin ka riƙa sayan abincin dabbobi, kafin ka rinka biyan kuɗin likita da zai rinka duba su, kafin kuma ka biya nauyin gadinsu da yin kiwonsu, yana buƙatar kuɗi. In ba ka ba za ka iya kiwo ba. To kiwon ɗan adam da kiwon zuciya da ruhinsa fa, min babu aula dole sai da kuɗi. Idan dabbobi suna buƙatar kuɗi su da ba su san shi ba, idan shuka suna buƙatar kuɗi su da ba su san shi ba, ɗan adam da za a musu da'awa ba zai taɓa yiwa ba sai da kuɗi. Saboda da'awa sai an tashi an je inda mutane suke. Walaqad wassalna lahumul qawla la'allahum yatadhakkarun. Inna arsalna nuhan ila qaumi, sai an tura an tafi har can. To ba zai yiwu ba sai da kuɗi. Sannan kuma duk wanda za ka tura ya je ya yi wa'azi yana wakiltar ka ne.
Amana ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kan al'ummarsa, kai ma al'ummarsa ne. To duk malamin da ya tsaya zai yi da'awa, yana wakiltar ka ne, ya sauke maka nauyi ne. Fardu kifaya ne, wajibi ne a cikin al'umma a samu waɗansu su je su rinka wa'azi da harshen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka rasa, to Annabi sallallahu alaihi wasallam an ci amanarsa, kuma Allah sai ya kama kuwa al'ummar. To amma duk wanda ya tsaya ya ce ni na tare muku, ku ku je kasuwa, ku ku je aikin gwamnati, ku ku je siyasa, ku ku je sana'a, ku ku je gona, ni kuma zan bari in je in yi wa'azi. Lokacin da yake wa'azi, ko yake makarantar islamiyya tare da yaranku, ko yake makaranta tare da matanku, ko yake zaune yake karantar da ku, a daidai lokacin wani yana kasuwa, a daidai lokacin wani yana wurin sana'a, a daidai lokacin wani yana gona, duk suna neman kuɗi, shi ya zo ya kashe lokacinsa. To dole ku kuma sai kun tallafa masa a madadin wakilcin da yake yi muku don ɗauke muku nauyin abin da Allah ya ɗora muku na amanar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce ballighu anni, ku tashi ku isar a madadina. To waye zai isar din? Malamai ne. Malamai kuma galibin su ma suna da sana'an buga-bugan da suke yi, amma daga cikin lokacin suke yaga kuma sai su je su yi wa'azi, su je su karantar, su je su yi limanci, su je su shiryar. Rikice-rikice na iyali duk gidansu za a kawo, rikice-rikice na zamantakewa da su za a yi. Wani lokaci gwamnati ma ba za ta iya ba, sai ta nemi irinsu kafin su ba da shawarar me za a yi. Rikici tsakanin al'umma da kuma tsakanin mutane da tsakaninsu da juna, banda kuma gyara tsakanin mutane da zukatansu, gyara wa mutane ruhi. Malamai su suke muku tarbiyar 'ya'yanku. Inda babu malamai aka bar ku ku da 'ya'yanku kaɗai, duk 'ya'yanku sangarcewa za su yi. Amma wa'azin da suke ji akan a yi muku biyayya, ai a wurin malamai suke ji. Ba kai ne zaka zaunar da ɗanka ka ce masa ni ne ubanka, daga yau ka riƙa mun kaza. Malami ne yake gaya masa cewa Allah ya ce a gaya maka wabil walidaini ihsana. Inda ba don malam ba, da ɗanka ba zai baka kokobo ba. Inda ba don malam ba, da ɗanka ba zai maka biyayya ba. Inda ba don malam ba, matarka ba za ta maka biyayya ba, saboda malam ne yake mata wa'azi a ce ta bi ka. Inda za a barka kai da ita kaɗai, malam bai sa baki ba, wallahi ba matar da za ta bi mijinta. Haka kuma kai ma inda ba don malam ya ce ta aure ka ba, ba wanda za ta yadda ta aure ka. Kuma kana yin laifi ɗan kaɗan sai dai a rabu. Amma maza malamai su suke kwantarwa da mata hankali, suna ce musu ko an yi musu laifi su yi haƙuri, akwai lada a lahira, su ci gaba da yin biyayya ko da ba daidai ake yin musu ba. Haka shugabanni, malamai su suke sa musu mabiyansu su bi su, su ce musu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ji ka bi ko da abin da aka yi baka so. Alaikum bisam'i wa ta'ati, ku ji kuma ku bi ko da abin da aka ɗora muku abin da ba kwa so ne. Malamai ne za su ja aya su ce Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ai ba ulul amri ne da kansu za su ce mu ne ulul amri a mana biyayya ba, malamai ne ke gaya musu kuma su ne ke gaya wa talakawa. Don haka malamai su suke haɗa mutane da shugabanninsu, su suke haɗa maza da matansu, su suke haɗa ‘ya'ya da iyayensu, su suke haɗa mutane kuma da ubangijinsu, su suke haɗa mutane da annabinsu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka da'awa wajibi ne akan mu dukka. Kowa yana da nasa aikin. Ni na wan zauna in yi wa'azi, abinda Allah zai ɗora mun kuma shi zai tambaye ni. Kai kuma idan mai mulki ne, Allah ba zai tambaye ka wa'azi ba tunda bai baka ilimi ba. Akan mulkin ka yaya kai wajen da'awa da zai sa waɗansu su fahimci addini. Kai da Allah ya baka kuɗi, ba wa'azi Allah zai tambaye ka ko mulki ba, da kuɗinka zai tambaye ka mai kai wajen da'awa. Mutane nawa aka karantar da aljihunka? Mutane nawa aka gina musu makaranta da aljihunka? Unguwa nawa aka gina musu masallaci da kuɗin aljihunka? Abinda Allah zai tambaye ka kenan. A masallaci shine tushen da'awa. Me da me ka taimaka wa masu da'awa akan su isar da karmar Allah cikin sauƙi? Kai malam ya warware matsala tsakaninka da matarka, ya warware matsala tsakaninka da 'ya'yanka, kai kuma baka warware matsala tsakaninsa da yunwan cikinsa da na iyalansa ba. Duka wannan yana daga cikin amanoni da Allah ya ɗora mana tsakaninmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ballighu anni walau aya, ku isar da saƙona ko da aya ɗaya kuka ji.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar da yake huɗuba ta bankwana yake cewa mutane, zan yi bayani, wannan jawabi da zan yi, liyuballighil hadiru minkumul ghaib, zan yi bayani ne yanzu a madadin dukkan al'ummata, duk wanda yake nan ya isar ma wanda za su zo daga baya. Waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikin hajji da su ba su fi 100,000 ba, 100,000 da ‘yan kai. Amma wannan jawabin da ya yi yanzu dukkanmu mun ji. Yanzu a duniya muna da musulmi sama da biliyan 4, amma 1 bisa 10 miliyan 1 ne kaɗai Annabi ya musu wannan jawabin. Inda ba don ya ce ku isar wa waɗanda ba su ji ba, da ba za mu ji ba. Yanzu ana gaya maka hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka ga kamar a gaban ka ake yi. Da'awa ce ta sa haka, wane ne ya gaya ma wane, wane ya gaya ma wane, kai kuma masuwa ka faɗa maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka amana ce akan mu duka. Akwai wanda idan zai faɗa da baki zai faɗa, akwai wanda idan zai faɗa da mulki zai faɗa, akwai wanda idan zai faɗa da aljihunsa zai faɗa. Dole ka yi magana sai ka faɗa gwargwadon abin da Allah ya baka, gwargwadon abin da zaka isar da da'awar musulunci da shi. Sa'annan kuma ku da kuke nan wajejen, ƙalubalen ku akan da'awa ya ɗara ƙalubalen waɗansu. Nauyi ne Allah ya ɗora muku. Ya kamata kamar yadda unguwan nan ta yi faɗi, an fara daga mutum ɗaya, biyu, uku, 10, 1000, yanzu za a iya ƙirga ta yi uku iya kaiwa sama da miliyan a nan jihar. Amma wannan adadin da kuke da shi, ku kuma mutum nawa kuka jawo daga cikin 'yan ƙasa su shiga musulunci? Wajibi ne akan ku, ba kawai sai Hausa wanda suke fitowa don sana'a da wanda kuka haifa a nan kaɗai su ne ya kamata zama musulmi ba. Musulunci ba naku ku kaɗai ba ne, musulunci har da su. Yaya kuke yi wajen karantar da su? Shin kuna zuwa har inda suke ku je ku isar musu da da'awar musulunci? Inda ba don da'awa irin ta kafirci ba, da ba yanda za a ya samu wani mutum ko ɗaya ya zama Kirista a Najeriya. Ai da Najeriya addinin da ake da su guda biyu ne kaɗai, daga musulunci ne sai gargajiya. Amma ƙarshe-ƙarshen 19th century, daga wajejen 1880, aka fara samun Turawa suka taso daga Ingila, suka zo suka sauka a Lagos, suka fara yin abubuwa guda uku: mulkin mallaka, cinikin bayi, da kuma yaɗa addinin Kirista. Duk wanda ya karanta tarihin zuwan British imperialists a Najeriya ya san da haka aka fara tun daga shekarun 1887 da suka fara shigowa ta Lagos, suka zo suka yi conquering Lagos Empire a Lagos Colony. Daga baya suka fada, suka yi ta zuwa har suka zo nan wurin. Kuna sane da cewa nan ƙasar tana ɗaya daga cikin ƙasashe da da suke da tsohon tarihi. To amma kuma duka waɗannan wurare ta hanyar zuwan missionaries ne, Turawa ne, da manufa guda uku: su yi mana mulkin mallaka, mulkin mallaka saboda political benefit, sannan su kwashe kuɗinmu saboda economic benefit, sannan sai kuma religious benefit. Sai su ɗebo fastoci daga can, sai a ce ku yi wa'azi, sai a zama Kirista, sai a raba musu riguna, a raba musu kayan sawa, a gina musu coci, a yi musu. Da haka ne aka samu aka zama Kiristoci. Amma tun kafin wannan lokacin da wajen shekara 100 fa akwai daular musulunci. Shehu Usmanu Dan Fodiyo ya kafa daular musulunci a nan arewacin Najeriya tun wajejen farko-farkon shekara ta 1800 ne, wato tun farko-farkon 19th century, wajejen 1810 ko 1805 aka kafa daular musulunci a nan, har zuwa lokacin da ya rasu 1817 aka ci gaba da yin daular musulunci. Kaga tun kafin Bature ya ma san akwai Najeriya, akwai daular musulunci kuma akwai addinin musulunci. Amma addinin Kirista bai fara shigowa arewacin Najeriya ba sai da aka shiga 20th century. Da dukkan yankunan arewacin Najeriya babu addinin Kirista ko guda ɗaya, sai 1900 shine lokacin da Turawa suka fara zuwa Kano. 1902 zuwa 1903 shine suka isa Sokoto. Daga wannan lokaci ne aka fara conquering ɗin arewacin Najeriya har aka zo aka samu Northern Colony. Ashe kun ga wannan ya nuna cewa Idan kai baka yi da'awa ba, wani zai yi da'awa a madadinka. Don haka inda a ce za mu ci gaba da yin da'awa da gaske, wallahi mutane za su fahimci addinin musulunci. Kai dai da'awa idan muna so ta ci nasara, sawa'un da'awar wanda ba musulmi bai shigo musulunci ne, ko da'awar musulmi ya ƙara fahimtar musuluncin, ko da'awar musulmi ɗan gargajiya ya zama mai bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana da waɗansu matakai da dole sai mun kiyaye su. Yanzu na gama yin wa'azi gare ku, ku masu saurare, sai kuma wa'azi ga su malamai. Akwai waɗansu abubuwa da shari'ar musulunci ta ajiye wanda dole sai mun yi aiki da su kafin cin nasara akan da'awa. Waɗansu daga cikinsu jigajigan rukunai ne, in babu su da'awar ba za ta yi ba. Waɗansu kuma abin da ake nema ne domin ƙarawa da'awar armashi da kuma karɓuwa. Da'awa tana da abubuwan da ake ce asalibu da'awa. Da'awa tana da abubuwan da ake ce musu wasa'ilu da'awa. Sannan da'awa tana da abin da ake ce musu ususun najahi fi da'awa. Abu na farko guda uku da na faɗa su ne asalibu da'awa, wato salon da'awa. Da'awa a musulunci tana da salo. Idan baka bi wannan salon ba, to ka fita daga turbar tsarin addinin musulunci irin yadda Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka karantar wajen da'awa. Kuma da'awarka ba za ta zama ta yi daidai da irin ta tafarkin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma da'awa ta musulunci ana so ta zama ana wa mani taba'ani, sai ka bi ta irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da'awa kafin da'awarka ta zama karɓaɓɓiya a wurin Allah. Waɗannan su ne asalibu da'awa. Na biyu su ne wasa'ilu da'awa, hanyoyin isar da da'awa. Salon da'awa daban, hanyar isar da da'awa daban. Wata hanya ake bi idan ka ɗauki salon don salon ya yi amfani, ka bi ta hanyar don da'awar ta isa, shine asalibu da'awa. Sannan guda uku na ƙarshe su kuma su ne wato ususun najah fi da'awa, wato ginshiƙan dalilan da suke iya sa a yi nasara a da'awa. Idan ba a kula da su ba, da'awar ba za ta yi nasara ba. Bari mu fara da asalibu da'awa. Asalibu da'awa guda uku ne. Akwai asalib da yawa, amma duk za su shiga ƙarƙashin waɗannan guda uku. Su ne waɗanda Allah ya tattara su a Alƙur'ani a cikin Suratul Nahl. Ud'u ila sabili rabbik bil hikma wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Waɗannan su ne asalibu da'awa guda uku. Ad-da'watu bil hikma, ad-da'watu bil mau'izati al hasana, ad-da'watu bil mujadalati ko bil jidali billati hiya ahsan. Waɗannan abubuwa guda uku su ne kamar haka. A yi da'awa ta zuwa ga hanyar Allah ta hanyar wato yin amfani da hikima. Duk wanda a cikin da'awarsa ba hikima, to bai ɗauki usulubi irin usulubin Allah da manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama akan da'awa, kuma da'awarsa ba za ta yi tasiri ba. Kuma ko da da'awarsa ta karɓu, ba za ta zama ta tafi akan irin tsarin sunnar Manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kana iya samu ya zama yana batarwa sama da yadda yake shiryarwa. Kana iya samu a madadin a fahimci da'awar, sai ya zama ba fahimtar ta ake yi ba, ƙara ɓata addini ake, ana jawo wa addini suka da baƙin jini saboda rashin hikima. Ba wai zai hana mutane su karɓa ba, za su karɓa, amma za su karɓe shi ne a baibai saboda ba da hikima ya zo ba. Sannan kuma ba zai wa mutane tasiri da amfani ba saboda ba bi irin usulubin da Allah ya ce a bi ba. Allah ya ce udu ila sabili rabbika bil hikma, ka yi kira zuwa ga hanyar Ubangijinka da hikima. Wannan hikima ɗin ita ce abin da malamai suke ambatawa na abin da zai sa da'awarka mutane su yarda su karɓa. Alhikma. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya tayar da shi, Ya yi amfani da hikima wajen da'awa, shi yasa kaga ya fara wa'azi da mutum ɗaya ne, ita ce matarsa. Sai je mutum biyu, shine yaron gidansa. Sai je mutum na uku, shine babban abokinsa. Ku lura da kyau, wannan ita ce hikima, shine a tadarruju fi da'wa, sanin wa ya kamata ka fara da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar da mala'ika ya fara zuwa ya haɗu da shi a kogon Hira, ya je ya gaya ma jama'a? Bai je ya gaya wa kowa ba. Ina yayi? Sai garza ya dawo gida. Da ya dawo gida ya yi shiru, ya ɓoye maganar, sai ya faɗa mawa, ya faɗa wa matarsa na Khadija. Mutum na farko da zai fara gaskata ka a duniya nan ita ce matarka. Ita matarka ƙarya ma za ka mata ta gaskata ka, ballantana ka faɗi gaskiya. Shi yasa wani lokaci zama da mata ma sai an riga haɗawa da ɗan ƙarya-ƙarya. Kamar yadda na yi wa mata a Jos. Don haka dole ne wani lokaci sai ka haɗa da ƙarya kafin ake zama lafiya da mata. Na yi magana, bari in sake ɓaro ta. Na yi magana a Abuja, magana ta yi ta yaɗuwa cewa na ce idan miji yana so ya aure ba sai ya gaya wa matarsa ba. Idan ka gaya wa matarka kana so ka kunna wa kanka fitina ne. Na ce kana shirunka. To da na zo Jos sai aka tada mun ligi aka ce in yi wa'azi wa mata, ashe mata sun cika sun zo nan. Suka ce za mu haɗu da shi ai. Ina zama mata kowa ta ɗaga hannu, ina da tambaya. Tambaya sun fi 100 kuma na san duk tambayar akan wannan ne. Dama wata mata a comment ta ce wannan malamin da ina bin sa, ashe shi ma munafiki ne. To da dai gaban mata da suka ritsa ni suka ce duk akwai tambaya, sai na ce yanzu kafin ku yi tambaya bari in neman gafara. Na ce wancan magana da na faɗa na fasa. Sai suka yi kabbara, sai aka wuce wurin. Yanzu abin da ya rage shi ne maganan tana nan har yanzu ko ba ta nan. Idan ina gaban maza maganan daban ne, ina je gaban mata maganan daban ne. Mata sai dai Allah ya ba ku haƙuri, kun san karatun yanayi yanayi ne. Saboda haka hikima kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fara da matarsa, sai Ali ibn Abi Talib yaron gidansa ne, sai babban abokinsa Abubakar As-Siddiq, dama ya san ya yarda da shi. Inda ya je ya fara da Abu Jahal, kuna ji da ya za a kare? Inda ya je ya fara da Abu Lahab, ya za a fara? Abu Lahab na babbansa ne fa, ɗan uwan babansa, amma ba zai fara da irinsa ba, ya san yadda za ta kaya. Da bai fara da irinsa ba ma ya haɗa shi cikin gama gari, amma ya aka kare? Da zagi ya fara. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo aiken Mu'adh ibn Jabal akan ya je yayi wa'azi, kuma ya je ya zama shugaba, kuma alƙali, kuma gwamna, kuma babban malami, kuma liman a Yaman. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, bari in ga maka hikima ta da'awa. Ya ce da shi, innaka ta'ti qauman ahla kitab, falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, fa in hum ata'uka lidhalik fa'alimhum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawatin fil yawmi wal layla, fa in hum ata'uka lidhalik fa'alimhum anna Allah aftarada alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim, fa in hum ata'uka lidhalik fa iyyaka wa kara'ima amwalihim. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce da shi kuma, wattaqi da'watal mazlumi fa innahu laysa bainahu wa bainallahi hijab. Ya ce da shi, zan tura ka wasu mutane ne, amma tsaya in maka huɗu ba, in koya maka uslubin yadda zaka je ka samu nasara. Ya ce da shi, falyakun awwala ma tad'uhum, kaji da'awa zai je yi kenan.
Ce idan ka je wa'azi, ka fara yin wa'azi da kalmar shahada, ka fara yin wa'azi da imani, ka fara yin wa'azi akan aƙida, har sai sun karɓi wannan tukun, kafin sai ka zo ka yi wa'azi akan sallah, ka karantar da su sallah. Idan sun iya sallah, sai ka karantar da su zakka, ka jera su a haka. Idan ka zo ka fara da zakka, ba za ka ci nasara ba, don mutane ba za su yarda su baka kuɗin su ba, sai imani ya ratsa zuciyarsu. Idan ka fara da sallah, ba za su yarda ba, sai imani ya ratsa zuciyarsu. Don haka ka fara da imani. Da kar ka zo daga imani sai kuɗi, a'a, daga imani sai gangan jiki ya yi sallah. Gangan jiki ya saba, zuciya ta karɓa, to sai ka ce ku kawo kuɗi, sai zakka ta fito. Wannan usulubi shine abin da malamai na binciken kimiyyar ɗan adam, wanda ake ce masa theory of reform, suka sa masa suna wato 4WH theory. 4WH theory, wato theory da yake da W guda uku da H: what, when, where, who and how. Idan ka zo kana so ka kawo gyara a inda aka yi barna, kana so ka kawo reform, sawa'un na addini ne ko na siyasa ko na tattalin arziki ko na zamantakewa, in dai mutane suna kan wani system, kana so ka ɗaga su daga kai ka koma da su wani abu, dole sai ka yi la'akari da wani abu guda biyar. What, me ya kamata ka yi? Sai ka tsaya ka karanci, ka san me ya kamata ka yi. When, yaushe ya kamata a yi? Where, a ina ya kamata a yi? Who, wa ya kamata ya yi? And how, ta yaya za a yi? Idan baka san waɗannan ba, ka tsallake guda ɗaya daga ciki, to za ka faɗi. Duk wannan theory of reform ɗin yana cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya wa Mu'azu. Sai da ya koya masa who, innaka, kai ne mai reform ɗin. Kaga sai ka san kai ne yanzu aiki yake kanka, wanda duk ba aiki irin nasa ba, in ka sashi abun za a samu matsala. Wanda ba malami ba kuma ka ce wa'azi, haka ne? Wanda ba mai kuɗi ba kuma ka ce ya ba da zakka ko ya kawo taimako, ko duk a dogara da shi, kuma ana jira wai shine zai gina masallaci, zai gina makaranta, kuma bai da kuɗin, za a samu? Wanda ba shugaba ba kuma ka ce wai ya hana, ya sa, ya ba da umarni, zai yiwu? Wannan shine who. Sannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, innaka ta'ti qauman ahla kitab, zaka je wajen waɗansu mutane ne sunansu ahlul kitab. Shine sanin waye, waye yana daga cikin who, kai waye, shi kuma waye. Dole sai ka san wannan. Sai Annabi ya ce mishi, innaka, kai ya kamata ka san responsibility kanka. Sannan ta'ati qauman, zaka je wajen waɗansu irin mutane ne ahlul kitabi. Yanda za a musu wa'azi, haka za a yi wa masu bautan gunki? Yanzu ka zo ka samu Kirista zaka masa wa'azi, zaka zo kana masa definition din Allah? Ai ya san Allah. Zaka zo kana ga masa akwai wasu wai su mala'iku. Kirista bai san mala'ika ba ne? Zaka zo kana ce mishi akwai tashin kiyama. Kirista bai san wannan ba? Wa'azin Kirista ya fi sauƙi akan wa'azin pagan wanda bai da addini. Shi bai yarda da tashin kiyama ba, bai yarda da mala'iku ba, bai yarda da Ubangiji ba, bai da yanzu ne zaka fara masa wa'azin su iri ɗaya ne da na Kirista? Ba iri ɗaya ba ne. Shi yasa ya ce shi yasa ya koya masa ka san who, ahla kitab. Zaka je kai wa'azi ba nan Madina da ka saba muna tare da masu bautar gunki ba, can ba masu bautar gunki ba ne, suna da ilimi. In ka ja aya za su saurara, saboda dama sun san akwai aya. Shi mushriki bai san akwai ta aya ba. Ina fata ana fahimta. Innaka ta'ti qauman ahla kitab. Sai ce da shi falyakun awwala ma, farkon abin da, what kenan. Sai ka san menene zaka karantar. Ga babban malami, ga almajirai duk sun zauna, malam ya zauna amma bai san me zai fara ba, ta ina zai fara, za a yi wazi, bai san me zai karantar da su ba, amma malam ne. Ta yaya na ce bai san abin da zai karantar da su ba? Shine Sai aka zo aka tara dukkan kunnan, sai aka ce yanzu kuka haɗu duk kuka karɓi kalmar shahada, kuna takabbara, kun zo kun karɓi kalmar shahada. Sai aka ce in zo muku wa'azi. Ya ce ma farkon abin da yanzu na zo na same ku dukkanku yau kuka musulunta, kuna farin ciki da kun shigo musulunci, me ya kamata na zo in koya muku? Na? Ina zuwa na zauna sai aka ce cap, ga wani malami ne ya karanta shari'a. Don haka ina zuwa na zauna sai na ce bari in fara koya muku yadda ake sallar janaza. Za ku saurari wannan karatu? Ko kuna zama a daidai lokacin sai ce bari in koya muku yadda ake jihadi. Abin da ya kamata ka koya sabbin musulunta kenan? Don haka sai ka san ma da me za ka fara. Yana daga cikin bil hikma shi ne in ka zo ka san me ya kamata ka koyar da mutane. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa in ka je ka mai da hankali akan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Saboda duk da'awa da wannan ake farawa. Falyakun awwal shine what. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in hum ata'uka lidhalika, duk daga cikin what din. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa alimhu anna la haftarada alaihim khamsa salawat, sai ka koya musu sallah. Wato yana nufi idan ka zo koyarwa ka gane cewa akwai strategy, akwai kuma methodology. Sai an yi wannan sai a je wannan matakin, sai an yi wannan sai a je wannan matakin. Wannan shine how, ta yaya za a yi a karantar. Inda Mu'azu ɗan Jabal yana zuwa kawai ya zo kawai sai ya je na ƙarshe ya zo ya tara su ya ce kai, Annabi ya aiko ne don karɓi zakkanku. Ka san yaƙi za a yi ai. Za a ce wani irin annabi ne kuɗi kaɗai ya sani. Wannan shine how, ka san yadda zaka gabatar. Duk mutanen da kake so ka musu gyara, ya kamata ka tsaya ka ga ta wace hanya zaka yanda gyaran za ta yiwu. Akwai gyaran da in ka ce za a yi wallahi faɗa za a yi, ba batun gyara za a yi ba, kai ma da ƙyar za ka fita a wurin. Kana nema ka gyara zuciyarsu, su kuma yi su nemi ranka, saboda in baka san ta yaya za ka yi ba. Shi yasa Allah da ya aiki Annabi Musa zuwa wurin Fir'auna, sai Allah ya koya masa how ɗin da za a yi wa'azi wa Fir'auna. Sai Allah ya ce da shi, idan ka je da kai da ɗan uwanka, ka je ka yi musu wa'azi, wa'azi da tausasa harshe. Kaji ya ce da shi ba caji a gaban Fir'auna. Inda Annabi Musa ya je gaban Fir'auna, sai na wani aka yi ka san ni fa annabin Allah ne, ka ga bara mu ya fara masa haka. Da tuntuntunin Fir'auna zai ce a gama da shi, da kuma ya samu ƙofar da zai sa ya yaƙe shi. Amma da ya je sai Allah ya ce masa faqula lahu qawlan layyinan, kuma sa magana mai sauƙi, ku ce ranka ya daɗe, ku girmama shi, ya mai girma, ya mai daraja, ya mai, ku masa irin wannan, ku tara masa ƙasa kafin sai ku masa da'awa. Ba zai ce kun zo da reni ba ballantana. Shi yasa duk maganan da yayi Fir'auna bai ce wa mutanensa Annabi Musa ya rena shi ba. Cewa yi wa mutanensa wannan sihiri, wannan matsafi ne, in hadhani la sahirani, waɗannan matsafa ne, amma bai ce waɗannan sun rena ni ku kama su ba, saboda maganan ka san how. Falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi fa inhum ata'uka lidhalika, fa inhum ata'uka lidhalika. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa waya a ina za a yi wannan. Innaka ta'ati qauman, zaka je garin su, ina kenan? Yaman. Dole ne ka san a ina zaka yi wa'azi. Akwai wurin da ka san in ka je kawai ku wuce ne lami lafiya, ba batun wa'azi ba, ku gaishe su ne illa kilan salaman salaman su bar ku ku wuce wajen wa'azi, amma su ba za musu wa'azi ba. In kun zo dawa sai dai a gaisa da su sai a wuce. Kun gama wa'azi a can amma su ba za a musu ba, saboda wa'azi ma yana da waya. Akwai mutumin da irinsa ka san da cewa wannan ba mai karɓar wa'azi ba ne. Shi yasa Allah ma ya ce in za ka yi wa'azi ka yi a inda za a karɓa. Fa zakkir in nafa'ati zikra, ka yi wa'azi a inda zai yi amfani, inda ba zai amfani ba kar ma ka ɓata bakinka.
Wannan shine where. Kaga waɗannan abubuwa guda huɗu tare da na ƙarshen su how, shine what da where da when da who kafin ka zo how. Waɗannan suna daga cikin abin da wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, kuma yana cikin abin da yake cikin ud'u ila sabila rabbika bil hikma. Shi Allah in zai faɗa, zai faɗa a dunkule ne. Kai ka san menene hikima. Hikima ita ce duk abin da zaka yi amfani da shi ya sa ka ci nasara, sai a ce wane yana da hikima. To kai ka san menene yafi dacewa a zamaninka, a inda kake, irin mutanenka, irin yanayin garin, yanayin da ake ciki, kai kuma waye, me capacity ka, sai ka sanya za ka yi ka ci nasara. Shine alhikima. Ina fata an fahimta. Yana daga cikin hikima in ka zo wa'azi sai ka yi wa'azi irin yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo wa'azi da wani yare yayi, da wani yare yayi wa'azi. Kai kuma in ka zo da me za ka yi? Kai ma da larabci za ka yi? Akwai hikima a ciki? Babu. Babu hikima. Ka zo ka tsaya mutane ko da kudu ba ne, kawai ka gama larabcinka ka sauka, ba wanda ya ji me kake cewa. Sai ga ana ta haka, ana so ka gama, kawai ka ja su sallah su tafi. Ka gaya musu me yake ciki ai. Sannan ku gane, saboda sauƙi da Allah ya bamu, shi ne shi wannan usulub na hikima, bid'a ba ta shiga cikinsa. Saboda Allah ya baka a buɗe cewa ka yi amfani da hikima. So duk abin da zai iya sa a sanadiyarsa a samu cin gacin abin da ake so, ina fata ana fahimta, to wannan shi bid'a ba ta shiga cikinsa. Shi yasa bid'a ba ta shiga cikin wasa'il, tana shiga cikin maqasid ne na ibada. A cikin ibada akwai wasa'il, akwai maqasid. Duk abin da sunansa a ibada ne mai zaman kansa, to in kai yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in kai ba irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba, kai bid'a. Amma ibadar ba ita bace za a yi, hanyar yadda za a gabatar da ita, to wannan shi bid'a ba ta shiga ciki. Bari ba ku misali. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce kowa ya je aikin hajji, duk wanda yake da hali ya je aikin hajji. Allah ya ce ya tuka rijalan wa ala kulli damir, wasu za su zo a kafa, wasu za su zo a abun hawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo da nasa abun hawan, akan me ya zo? Akan raƙumi. Wasu kuma sun zo a ƙasa. Kai kuma yanzu da me zaka je? Ko mota ma ba za ka hau ka je har Maka daga nan ba. Da me zaka je? Da jirgi. Annabi ya hau jirgi ne? Amma me zaka je yi? Ibada. To wasilar da za ta kai ka can, bid'a ba ta shiga ciki. Kuna fahimta da kyau? Kuna da makarantun islamiyya ko? Madalla. Akwai azuzuwa, akwai class 1, 2, 3, 4 ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya karantar. Yan aji nawa ya karantar? Akwai class? Babu class. Yana da blackboard? Yana da allo? Kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan Qur'anin da kake gani ma Annabi bai san shi ba. Duk Qur'anin da kaga muna amfani da shi ina Annabi bai taba ganin Qur'ani ba. Sai bayan ya bar duniya ne ma kafin aka tara ganyayyaki da duwatsu da takardu da fatu waɗanda aka rubuta Ƙur'anin a jiki. Da ba su ma haɗu ba. Saboda haka dai wannan mushaf da kake ganin Ƙur'ani, manzo Allah bai taɓa gani ba. Amma sai ka ce wannan Ƙur'anin bid'a ne. Shi yasa da Abubakar ya tashi zai ki, sai Umar ya ce masa mm. Sai daga baya sai ya fahimta, sai ya gane wannan wasila ce, ba ibada ce mai zaman kanta ba. Na fata kuna fahimta. Shi yasa wanda bai fahimci karatun menene ake nufi da bid'a da sunna ba, sai ka ji an ce maulidi bid'a ne, sai ga yana cewa ha, to indai haka ne loudspeaker fa. Kaga wannan ai gaba ɗaya bai ma gane karatun ba. Makarantar allo fa, saukan karatun Qur'ani fa, musabaka fa, wannan duk bai gane ba. Wannan dukan su wasa'il ne. Waye in ya zo zuwa musabaka zai ce maka yayi wata ibada yanzu da yake tsammanin lada? Karatun Qur'ani shine abun samun ladan, amma ba yin musabakar ba. Kamar yadda a cikin aji za ka iya cewa wane yayi na ɗaya, wane yayi na biyu, wane yayi na uku, ba don ka sa yara su ƙara ƙoƙari bane yin jaraba wanda kake ai baya daga ciki. Annabi bai irin wannan ba. Wasila ce da zaka sa yara su yi ƙoƙari, wannan yafi wannan. To haka ne musabaka ma. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi musabaka ta hawa doki, ya ce a yi musabaka ta yin harbi, ya ce a yi musabaka ta iyo a ruwa. Ya ce to amma duk waɗannan musabakan ba su kai ladan musabaka na ƙur'ani ba. Ya ce saboda wannan musabaka Da za ka yi akan a hau doki saboda a yi jihadi ne na yin yaƙi da takobi. Ya ce amma in ka sa a yi musabaka ta haddar ƙur'ani ko haddar hadisi, wannan kuma kana so a yi musabaka ta ilimi ne. In aka zo a addini kuma da yaƙi da takobi da yaƙi da jahilci, wani ake farawa? Yaƙi da jahilci. Don haka ka sa yara su yi haddar ƙur'ani shine na farko kafin ka sa su su fara ɗaukan makami. Don haka idan har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la sabqa illa fi khuffin aw naslin aw afir, to mafi muhimmanci min babi aula shi da ka ce la sabqa illa fi kitabillah. Wannan shine abin da usul fiqh aka ce at-tanbihu bil adna ma'a awlawiyatil a'la. Wannan duk bai san usul fiqh ba, ko kuma ya sani ya rufe kansa sai ya ce ai musabaka ma bid'a ce, ko kuma sai ya ce kaza kaza bid'a ne, ko kuma sai ya ce maulidi ba bid'a ba ne. Duk wanda ya je maulidi yana ji a ransa cewa wannan ibada ce mai zaman kanta. Kuma yanzu duk wanda bai yi musabaka ba kana inkari ka ce wane wane bai wane wane bai son Qur'ani don bai je musabaka ba, amma duk wanda bai da maulidi ba sai a ce baya son manzon Allah ne. Kaga ashe ana gani ita ce ibadar ita mai zaman kanta. Kun gane inda abin da yasa ta zama bid'a? Don haka shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai yake cewa farkon abin da zaka karantar shine kaza, shine kaza, shine kaza, saboda ka gane usulubin yadda ake da'awa da hikima. Don haka a cikin ma'anar hikima shine kai meye kaga zai taimake ka. Wani a cikin hikimarsa yana gani ya je danna kaset, shi ba ma zai yi magana ba, ya sa su ji. Wani a cikin hikimarsa yana gani sai ya yi magana amma minti 2 ya isa. Wani kuma shi duba zai ba, sai ya gayyato wani ya ce kai kai. Ba duk yana daga cikin hikima ba. Ina fata ana fahimta. Don haka idan dai za ka yi da'awa akan tafarkin Allah to ka kula da hikima. Sana abu na biyu shine al-mau'izatul hasana, kai wa'azi mai kyau. A cikin wa'azinka kar ka zagi wani, ba sai ka zagi wani kafin a gane gaskiya ba. Duk wanda yake wa'azi da zage-zage, wannan ya bar tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ana masa laifi fiye da ake wa kowane mai wa'azi, amma annabi bai taba zuwa ya hau mumbarinsa ya ci mutuncin wani ko saboda ya masa laifi ba. Annabi sai dai ka ji ya ce ma balu aqwami, me yasa mutane suke haka? Ai ga mutumin a wurin, amma ba zai nuna shi ya ce wane yayi kaza ba. Yana daga cikin almau'izatul hasana. In kana so a karɓi wa'azinka to ka yi da wa'azi mai kyau yanda kowa zai ji daɗi ya gane gyara kake so, ba kana so ka ɗana ba. Idan akwai wani abu da kake gani kuskure ne, sai ka ce abu kaza ba daidai ba ne. Idan abu kaza da kake gani bid'a ne, sai ka ce abu kaza bid'a ne, ba sai ka ce wane ba dan bid'a ne. A wannan baka buƙata, ta yiwu gobe zama sunna. To kuma in ka zo zaka goge magana da kamar ajiya ne? Dukkan mun nan da ka gani, ai kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Dukkan mu da mu Ahlus sunna ne, ba Allah ne ya sa muka gane ba. Ka riƙa ji a ranka duk wanda kake gani dan bid'a ne, kana son sa, kana fata Allah ya sa ya gane. In ka zo wa'azi wa wanda kake son sa, to wa'azin da zaka masa daban da wanda kake kin sa. Kai kuma ba kana masa wa'azi don ka ki shi ba ne, ka ki abin da yake yi ne, kana so ka jawo shi, sai ka rinka masa magana kamar yadda likitan an ka masa patient yake yi. Ina fata ana fahimta. Wannan shine al-mau'izatul hasana. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa'azi. Shi yasa baraka taba jin wani ya ce a cikin wa'azin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taba shi ya ci masa mutunci ba. Kuma baraka taba ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu matsala da waɗansu saboda sun kai masa hari, sun so su kashe shi, ko sun taba mutuncinsa, ko wanda suka masa tsafi, ko wanda suka yi waƙa ji Annabi ya zo yana faɗa da kansa. Sai dai masu ruwaya su ce wane ne, amma Annabi ba zai taɓa faɗa ba, ba ruwansa. Yana daga cikin al-mau'izatul hasana. Sannan yana ɗaya daga cikin al-mau'izatul hasana shine ka lura da yanayin da ake ciki, me ya dace da irin nan. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wa'azi a wurin yaƙi, irin wa'azin daban ne. In yana kan mumbari yana gaya wa mutane ranar Juma'a, irinsa daban ne wa'azin. In an tara masa mata, irin wa'azinsu daban ne. Idan ya samu ƙananan yara, wa'azinsu daban ne. To haka kuma idan aka tara runduna, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai musu jawabi su shiga cikin fagen daga, ka annahu munziru jaish. Ka san wannan wa'azin, kai ka sani da gani kawai wa'azi ne akan ku shiga ku mutu. Irin wannan wa'azin ne kuma za a zo a yi wa mutane a cikin makabarta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo makabarta sai wa mutane abin da za su yi ta kuka, jikinsu yayi sanyi.
Sai su fita suna ji kamar tsuntsu ma in ya sauka a kanka, saboda tsabar nutsuwanka ba zai sa ya tashi ba. Ina fata ana fahimta. Wannan shine al-mau'izatul hasana. Sannan yana ɗaya daga cikin al-mau'izatul hasana shine kana wa'azi wa mutum kuma kana addu'a akan Allah ya sa ya karɓa. Akwai wa'azin da mutum yana yi kawai kai ka san ba yana son wane ya karɓa ba ne, yana so ya huce fushinsa ne akan wane. Wannan shine al-mau'izatu sayyi'a kenan, mummunan wa'azi. Kowa ne ya zo ya saurare ka saboda sharrin ka ya zo, wallahi ba saboda yana so ya ji daɗin karatu ya gane ba, kawai zai zo ne saboda kar ka zage shi. Shi yasa wasu saboda rashin sanin wannan hikima zaka ji sun ce ai wa'azi akan manzon Allah ko akan Allah, akan sunna, akan bid'a ba usulubi. To indai haka ne mutum ya ce kawai wa'azi ba udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana, shikenan ka huta. Ai bil hikmati wal mau'izatil hasana shine usulubin. To haka a cire kalmar usulubin mana, a ce kai wa'azi bil hikmati, kai kawai yanzu a barka a cire kalmar usulubi a ce kai wa'azi, ko a ɗauki wa'azinka a danna maka ka gani tsakaninka da Allah akwai bil hikmati wal mau'izatil hasana a ciki. Sannan ko da wani ya ja da kai in ka zo za ka yi jayayya, sai Allah ce wajadilhum billati hiya ahsan, kai kai jayayya irin hanyar da tafi kyau. Kai ka san naka ba mai kyau ba ne, kuma ba wani mai hankali da zai ce naka mai kyau ne. Wannan ya saba da koyarwar Alqur'ani, ya saba da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ma'anar ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum, kai mujadala da su, kai muqabala da su, kai sa'insa da su, kai tattaunawa da su. Akwai mutumin da in kai wa'azi da hikima ba zai karɓa ba, in kai wa'azi mai kyau ba zai karɓa ba. Wannan yana buƙata shi sai an zauna da shi ne one on one, sai ka faɗa ya faɗa. Me dalilin da yasa ne kan na yi hikima ka ki sauraro? Me yasa na yi wa'azi mai kyau baka saurara ba? Sai ce ina da hujjoji, sai ce to faɗi hujjojinka. Wannan shine almujadala billati hiya ahsan. Akwai wanda sai an ji wannan ƙarshen kafin yake karɓar gaskiya. Ina fata ana fahimta. Shi yasa zaka ji yadda aka yi tsakanin Annabi Musa da Fir'auna. Annabi Musa ya yi hikimarsa bil hikimatinsa. Faƙula lahu qawlan layyinan. Ya je ce masa abun nan, na zo ne in zo in maka wa'azi ko Allah zai sa za ka karɓa, ila an tazakka, ko za ka karɓi wa'azi, wa ahdiyaka ila rabbika, zan shirye da kai zuwa ga Ubangijinka, fatakhsha, sai ka ji tsoron Allah. Shikenan sai ya ce to gashi kuma fa arahul ayatul, sai ce ina da dalilai da za su. Kaga duk ya gama baje abunsa, yayi wa'azi mai kyau kuma ya hikima. Fir'auna ya karɓa? Sai Fir'auna sai ya fara ja, sai ce wa ma rabbul alamin. Wannan mujadala yake so. Sai Annabi Musa ya amsa. Wa ma rabbul alamin, ya ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Fama balul qurunil ula, qala ilmuha inda rabbi. Duk abin da ya faɗa shi kuma sai ya amsa. Wannan shine wajadilhum billati hiya ahsan. Ina fata ana fahimta. Haka ake yin wa'azi. Waɗannan abubuwa guda uku su ne asalibu da'awa. Asalibu da'awa, wato salon da'awa guda uku. Matakin farko hikima, mataki na biyu wa'azi mai kyau, wa'azin da in mutum ya saurara zai sa ya ji tsoron Allah, wa'azin da in mutum ya ji zai ji cewa da shi ake yi, kai ma baka bar kanka ba, amma ba wa'azin da mutum zai ji ya gane cewa asali kana so ka tsokane shi ba ne. Sannan sai kuma na ƙarshe shine a yi mujadala, a yi muƙabala, a yi debate, a yi argument. Shi yasa babin mujadala ma babi ne mai zaman kansa. Wani ya iya hikima amma bai iya wa'azi mai kyau ba. Wani ya iya wa'azi mai kyau da hikima amma shi bai iya mujadala ba, ba kowa ba ne ya iya shi. Wannan dalilin ne yasa lokacin khalifancin Ali ibn Abi Talib, lokacin da Khawarijawa yan Boko Haram din zamaninsa suka bayyana, sai ya tura musu Abdullahi ibn Abbas, ya ce ka je ka yi mujadala da su, ka je ka yi muƙabala da su, saboda ya san yadda Abdullahi ibn Abbas yake da kaifin basira, ya san yadda Abdullahi ibn Abbas yake da matsayin cewa su ba za su raina shi ba. Don haka sai ya sa shi akan cewa shi zai je ya yi da su, saboda ba kowa ba ne zai iya.
Wannan shine ma'anar wajadilhum billati hiya ahsan. To ina fata mun fahimci waɗannan abubuwa guda uku a matsayin su ne asalibu da'awa. Sai abu na uku kuma wanda ake ce musu wasa'ilu da'awa, su ne hanyoyin isar da saƙo na da'awa. Hanyoyin isar da saƙo su ma guda uku ne. Hanya ta farko ita ce albasira. A'a, hanyoyi guda uku. Hanya ta farko ita ce alqaul, ad-da'watu bil qaul. Hanya ta biyu ita ce ad-da'watu bil amal. Hanya ta uku ita ce ad-da'watu bir risala. Hanyoyi guda uku na da'awa. Ta farko ita ce ad-da'watu bil qaul, yin wa'azi da baki ta hanyar yin magana, wanda shine yafi yawa. Inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka qala, ai magana da baki kenan. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa man ahsanu qawlan. Da Allah ya aiki Annabi Musa da Haruna zuwa Fir'auna sai ce faqula lahu qawlan, ku je ku yi magana da baki. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi wa'azinsa na farko da me yayi? Da baki yayi magana, kai addressing din jama'a, shine kuma yafi yawa. Kamar yadda yanzu nake magana a gaban ku, liman yake huɗuba, malam yake tara mutane musu wa'azi, baba yake gargaɗi wa ɗansa, kamar wa'azin Luqman ga ɗansa. Duk wannan shine ad-da'watu bil qawl. An fahimta? Abu na biyu shine ad-da'watu bil amal, yin wa'azi ta hanyar ko yin gargaɗi ko gyara kuskure ta hanyar aiki. Ba kai magana ba kawai, kai a aikace. Akwai mutumin da yake da matsayi a wurin wani ta yadda ba sai ya masa magana ba zai iya hana shi abu. Ɗanka yana yin kuskure, yaron da yake da ladabi da biyayya da fahimta tsakaninsa da babansa, kamar yadda da muna yara iyayenmu suke iya mana magana da yatsar kafa. Ina tunawa lokacin ni na tashi a hannun kakata ne, mahaifiyar babana. Amma wannan kakattawa ta koya mun cewa in ta yi baƙi, idan na zo na gaishe su, in tana so in fita, in ta motsa yatsar kafarta, to in tashi in fita, ba sai na tashi, ba sai na zauna a wurin ba, in za a yi magana da ni ba ta so in ji. Wannan na riga na saba, ina shigowa in na gaida su, saboda ita ba ta wasar kaka, discipline take, na casu malam, wallahi ba wasa. Ana gamawa kawai wani lokaci ta ɗan haka da bakinta, to in yi ta nan kenan, in ta yi ta nan kuma in yi nan, in ta yi haka da kafarta in tashi in watse kenan, zaman ba nawa ba ne. Ka san lokaci yaro da gulma, in wasu baki sun zo an zo magana, to kana so ka ɗan ji meye a ciki, to in ta motsa kafa kawai, in ban tashi ba, in suka tafi daga baya zan ji a jikina. Musamman kuma yaro da kwaɗayi, an zo da ɗan wani abu haka, ka san yaro yana so a buɗe ya ga meye ko akwai nasa a ciki, to in ta ɗan yi haka dole in tashi, kana jin kamshi kana watsewa. To irin wannan shine adda'watu bil amal, yin tarbiya ta hanyar yin aiki, ba sai ka yi magana ba. Yanzu wani lokaci in ɗalibanka a cikin aji suna surutu, sai ka ce musu keep quiet, ko in kai za a iya shiru ko ba za a yi ba. Wannan shine adda'watu bil amal, kai gyara ta hanyar kai aiki kawai. In ka nuna ishara mutane sun miƙe kana so su zauna, sai ka ce sit down kawai, sai ka yi mai ishara. Wannan shine adda'watu bil amal. Akwai gyaran kuskure ta hanyar yin aiki da hannu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, hadisin Muslim, duk wanda ya ga kuskure ya gyara da me? Da hannu. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani. In ba za ka iya da hannu ba sai ka yi da bakinka. Shi yasa tsakanin miji da mata aka ce in ta yi kuskure fa'izuhunna, kai wa'azi da baki ka gyara mata. In ta kifa sai ka yi aikace, wahjuruhunna fil madaji, sai ka kaurace mata. In ta kifa wadribuhunna, ya ka dan motsa hannu, ka ɗauko tsumagiya ka tsala mata a gadon baya. Yau dai mata ba za su ji daɗin karatun nan ba. Wannan shine ma'anar wato adda'awatu bil amal, kayi da'awa ta hanyar yin aiki. To sai kuma adda'awatu bil risala, shine ka aika ɗan saƙo, shi ma daga cikin wasa'ilud da'awa ne. Kowa da irin ɗan saƙonsa, kowa da irin ɗan saƙonsa.
Jiya muna tare da wani bawan Allah, shekaran jiya, sai ke faɗin cewa idan yana tare da ya sai in haka ina wani abu tana ji, ta riƙa ji dai daga bakinka. Ta ce kai malam, in na faɗa ba za ta yadda ba, amma in na kunna sai in basar, sai in ci gaba da har tana ji. Wannan shine addawatu bir risala, ka aika sako kana shirunka, tana ji ana wuta, tana ji kuma kamar da ita ake yi. Yana cikin adda'awatu bir risala shine ka yi rubutu ka aika. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya irin wannan da yawa, ya tura takaddu na wasiƙu zuwa Rome, zuwa Fashiya, duk manya-manyan daulolin nan sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura musu sako a rubuce. Bismillahir Rahmanir Rahim, min Muhammadin Rasulillah ila Hirakla azimin Rum, amma ba'du fa inni ad'uka bi di'ayatil Islam, aslim taslam yu'tika Allahu ajraka marratayn, fa in abaita fa inna alayka ithmal arisiyin, wa ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Full stop. Ya gama, sai a nade takardar sai a kai. Ga hadisi ga aya a ciki. Hadisinsa shine ni ne Muhammadun Rasulullah, ina kiranka zuwa ga musulunci, ka shiga musulunci sai ka tsira. Ya gama sai kuma ya kawo aya, sai ya karisa da wannan aya ta suratu Ali Imran. Shikenan an rufe iya abin da ke ci kenan. Ga bismillah, ga hadisi, ga aya, sai ya nade sai akai. Wannan shine adda'awatu bir risala. Sannan yana ɗaya daga cikin adda'awatu bir risala abin da ake nema kowa daga cikin mu ya shiga. Wane yayi karatu, wane ya rubuta littafi, kai ka ɗauki kuɗi sai ka biya, sai ka ce a buga a raba. Adda'watu bir risala, malam wane yana da ƙoƙarin karatu da bincike amma bai da littattafai, sai ka ce malam rubuto mun littattafan da kake buƙata, ka riƙa research kana karantar da mu. Malami da yawa daga cikin malaman nan ba su da kuɗin da za su iya sayan littafi, ba su da kuɗin da za su iya sayan littafi. In suna da kuɗin kuma suna son su riƙe iyalansu, suna son su yi kaza, amma kuma ba su da daman da za su ɗauki kuɗin saboda littattafai suna da tsada. A cikin aikin hajjin nan na bara wani bawan Allah ya ganni, shiga ta malam a bamu list littattafan da kake buƙata. Na rubuta masa list, muka je shago a Saudi Arabia, ya sayi mun littattafai na naira miliyan 2. Kai ka ɗauka arha ne littattafan? Wannan littattafan ga su ba su ma cika ko ina ba ma a cikin labirari na. Tsada ne suke da shi. Duk malami ko yana buƙatar irin wannan. Sai ka samu malami in ka san da gaske yana da kwari, yana bincike, yana buƙatar littattafai, sai ka ce malam littattafai nawa kake buƙata, ka turo. Sai ka ci ne adda'watu bir risala. Shi ya je yayi da littafin ka, kai ka ba da kuɗin, duk abin da ya karantar kai ma kana samun lada kana gidanka. Cikin adda'watu bir risala shine ka samu irin waɗannan 'yan social media nan, yawancin su da datan kuɗin su suke yi. Sai ka ce ku masu wannan data nawa kake buƙata, nawa kake kashewa a kowane sati daga juma'a zuwa juma'a, ka yada huɗuba, ka yada karatun wane, ka yada karatun wane, mu mu riƙa samu. Kai kullum kana a turo mana karatu amma baka tuna da datan wanda zai turo ba. Sai ka ce ga 5,000 ka sa data. Shi ma adda'watu bir risala ne. Kuna fahimta ko? Yana daga cikin adda'watu bir risala shine za a tafi wa'azi a wuri kaza, sai ka ce kai kuma ka ɗauki nauyi, ga kuɗin mai. Za ta wuri da'awa a wuri kaza, ga kuɗin da za a je a kama ɗakin da za a kama masauki, ga kuɗin abincin ku a hanya. Wannan duka adda'watu bir risala. Sai zama kai ma kai wa'azi kuma kana gida, su sun je sun yi a madadinka, kai ma ka aika sakonka. Ina fata ana fahimta. To waɗannan su ne wato wasa'ilu da'awa. Sai abu na ƙarshe shine abin da ake kira ususu annajahi fi da'awa, ginshiƙan abin da suke iya sa a samu nasara a cikin da'awa. Wannan yana da matuƙar muhimmanci, abubuwa guda uku wanda da su ne ake rufe da'awa ta ci nasara. Abu na farko shine basira, ilimi. Da'awa ba ta taɓa cin nasara in ba ilimi, sai da karatu, sai da ƙara karatu. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira. Ina kira ne zuwa ga hanyar Allah bisa ilimi. Albasira shine al-ma'rifatu wal ilmu wal yaqin wa ma'rifatu al-haqqi min al-batil.
Wa tamyizu sahihi min al-fasid min al-batil. Wannan shine ma'anar wato albasira. Allah ce kuma ina yin wa'azi ne da kai manzan Allah sallallahu alaihi ka faɗa, kuma ka ce duk wanda ya bi tafarkin kama akan basira yake ilimi, yake karantarwa. Da'awar Allah ba a yin ta sai da ilimi. Dalilin da yasa kenan Allah madaukakin sarki ya ce walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Ku zama malamai rabbaniyai waɗanda za rinka koyi da ku, malamai na Allah, ta hanyar kuna karatu kuna karantarwa. Saboda in baka karatu ba za ka iya karantarwa ba. Kuma duk abin da kake karantarwa nan, wanda kake karantar da za su iso ka, kai kuma ya aka yi ka wuce su. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ran da ya daina karatu ranan ya bar duniya. Yana gama karɓar wahayi sai Allah ya ce fasabbi bihamdi rabbika, an gama wahayi ka fara kai istighfari kawai zaka tafi ne. Saboda in aka daina karatu to mutuwa za a yi. Amma duk malamin da bai mutu ba kuma ya daina karatu, to wannan ya kashe kansa a malanta. Ba a yin rayuwar ilimi ba karatu. Kullum yadda kuka ga mu naula bincike ake yi kullum. Shi yasa wani sai kaga bai gane ba, ya ta buga waya ba ɗauka ba. Kai kana bincike ne, kana yin karatu kafin ka karantar. Shi ya ɗauka kana firi ne, tunda shi yana firi ya riga ya karya ya ƙoshi, kawai sai ya buga ce malamin na ba son ɗaukan waya. Kana gani yana ringin, amma kana ganin hadisi a gaban ka baka gama warware shi ba, yaushe zaka ɗauki waya? Na fata ku riƙa fahimta. Duk wayarka da maganar nan da zaka yi bai fi maganar manzon Allah na muhimmanci ba. Yana ɗauka ya manta inda ya tsaya, dole ya tsaya ya ci gaba da yin wannan. Shi yasa galibin malami ma baya ma riƙe wayan, sai ya barta a can nesa kai ta buge bugenka, saboda yana yin abin da ya fi muhimmanci sama da wayar. In bai ci gaba da irin wannan ba, ko ka kira gobe ba za ka samu amsa ba. Ina fata ku fahimta da kyau. Malamai da yawa da kuke kiran su ba sa ɗaukan waya, ba don baya so, yana so yayi magana, amma yayi magana da Allah da manzon Allah a cikin hadisi da Qur'ani ya fi masa muhimmanci akan yayi magana da kai. Galibin lokacin a nan yake tafiya. Ina fata ana fahimta. Haka shine ala basiratin. Shi yasa Allah ya ce fa'lam annahu la ilaha illallah. Shi yasa Allah ya ce ikra, kai karatu. In ba karatu ta yaya zaka yi kai wa'azi? Yanzu kafin manzon Allah ya fara wa'azi sai da aka ce mai ikra, kai ma kai karatu. Daga ba sai aka ce fa anzir, kai wa'azi. Wanne ne ya fara zuwa da ikra da kun fa anzir? Ikra shine farko ai. Sai kai karatu kafin ka san me za ka karantar. Haka duk malamin da baya karatu, baya bincike, wannan malami ya kashe kansa a malanta. Shi yasa malami sai ga ya zo ya zauna awa ɗayansa hira ne kawai zai yana ta taɗi, ko yana ba da dariya, ko yana ba da labaran ƙarya, ko yana kawo maganganu da za su tada fitina, ko yana raba tsakanin wane da wane, ko zai, saboda ba karatu ne. Idan karatu ya ƙare dole mutum ya zauna ya ta diri, ya zagi wane, ya zagi wane. Wallahi in ka tara karatu a kanka ba za ka samu lokacin da za ka zagi kowa ba. Aya da hadisi kaɗai sun ishe ka. Duk yan zage-zagen nan wallahi ba aya ba hadisin ne. In akwai ku faɗa mana. Duk yanda mutum zai faɗi wata magana ya burge, ya san bai kai kamar ka faɗi maganar Allah ba. Don haka inda ya iya yanda ya dace, ai da sai ya faɗi wancan ya burge. Amma babu, sai hira. Don haka malamai dole ku ji tsoron Allah, ku tsaya ku ci gaba da yin karatu. Kuma ba abin da ya fi tona mutum asiri kamar karatu. Kaga kuɗi ba ya tona mutum asiri. Kana iya kana shirunka, wane yana da kuɗi a ɓoye, ka ɗan ba da ɗan wani abu, ka ɗan wa a ɗan kalilan wa aka da, ba ku san sirrin ba. Amma malami yana fara magana zaka gane in wannan kwak ne. Duk wanda ya sa abin da yake zai gane wannan malamin babu fanko ne, babu abun faɗa. Albasira. Kuma a cikin albasira in zaka zo, ilimi yana cikin alqur'ani. Shi yasa Allah ya ce wa'azi kai da alqur'ani, fadhakkir bil qur'an man yakhafu, kai wa'azi da alqur'ani. Wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li unzirakum bihi, an saukar mun da qur'ani ne don yi muku wa'azi da shi. Haka duk wanda ba da alqur'ani zai ja aya ba, ba hadisi zai ja ba, wannan ma ba wa'azi zai yi ba, hira zai yi. Sannan abu na biyu bayan basira sai kuma wato at-ta'awun, shine haɗin kai. Da'awa ba ta taɓa yiwa sai an samu haɗin kai tsakanin masu da'awar. Yanzu da ni da Malam Umar, ni ina wa'azi a masallacin, shi kuma yana huɗuba a masallacin. Sai da na zo lokacin wa'azi na sai ina masa habaici, shi kuma ya zo huɗubarsa shi ma zai ɗan rama a habaici. Akwai abin da za ku gane?
Ba abin da za ku gane, ba inda za a je kuma. In ba a samu haɗin kai da fahimtar juna ba, wallahi da'awa ba za ta taɓa zama, ba za ta taɓa samun nasara ba. Sai dai ku yi ta raba kan mutane. Wane yana jama'a Malam Umar ne, wane yana jama'a malam wane ne. Ina za mu je da irin wannan? Ba ma bukatan wannan kwata-kwata. A cikin da'awar musulunci duka abu ɗaya ne, kuma dukkanmu ɗaya ne. Kar mu yarda da abin da zai iya sa a rinka gane cewa akwai matsala. Dole ne akwai matsala tsakaninmu, amma mu rinka kashe shi a cikin gida. Wannan bai shafe ku ko a waje ba. Inda za mu zauna mu biyu ana mitin, wani lokaci za yiwu a shaƙe juna, ta yiwu a yi faɗa, ta yiwu a yi zage-zage, ta yiwu a ɗaga jijiyar wuya. Amma ana fitowa wajen an zo gaban jama'a, sai a karantar da mutane Allah ya ce, annabi ya ce. Kar in zo ina faɗar saƙon zuciyata ko fushin da nake da wani ina hucewa a kan shi a gaban ku. Wannan shine at-ta'awun. Dole sai mun haɗa kai da juna. Sannan kuma kada daga na zo na fara karanta wani hadisi, ni na yi sharhin hadisin na minti 15, wani kuma da ya zo sai minti 30, sai in fara jin haushi, ina jin ƙyashi, ya za a yi wannan ya fi ni sanin kaza. To kana fara wannan a cikin harkar Allah, ka kashe kanka. Harka ta Allah, duk wanda kaga ya ƙara akan inda ka tsaya a harkar Allah, ka so shi, ka ƙaunace shi saboda akan Allah ka so shi. Amma kana fara jin haushi da hasada akan wane ya karantar da abu, kai baka karantar da irin haka ba, nan zaka fara cin kafansa, to ka mutu a cikin addini. Kuma kana fara jin cewa kai kadai ne malam, kar a ji sunan kowa sai kai, wannan ma ka mutu a cikin addini. Manzon Allah, ai Allah madaukakin sarki ma da kansa a cikin Alkur'ani ya gaya mana cewa da ya naɗa Annabi Musa annabi, ba fa abin da Allah zai naɗa ka a duniya kamar ya naɗa ka annabi. Ya fito daga wani gari Madiyana zai koma Masar, kawai sai ya hango wuta, idra naran faqala li ahlihim kutu, sai ce mai iyalansa ku jira ni bari in zo. Yana zuwa wurin kawai sai ji ana magana, bai san daga ina ake maganar ba. Sai aka ce mishi, ya Musa, ya kai Musa. Sai aka ce da shi, inni ana rabbuka, ni ne Ubangijinka, ni nake magana. Sai ya nutsu. Ai bai taba jin maganar Allah ba, kuma bai taba jin wani yana wa'azi ba, yau a kansa za a fara. Sai aka ce masa faqla na laka, cire takalminka. Sai ya cire. Innaka bil wadil muqaddasi tuwa, kana wuri mai tsarki ne. Wa ana ikhtartuka, daga yau na zaɓe ka, ka zama annabi. Yanzu ma zan fara, fastami lima yuha, bari in fara maka wa'ayi. An naɗa shi me? Annabi. Sai Allah ya fara masa wa'azi, sai ce da shi, innani ana Allah, ni ɗin nan da kaji ina magana ni ne Allah, la ilaha illa ana, ba wani abun bautawa da gaskiya sai ni. Yayi ta masa can, bayan ya gama sai Annabi Musa sai ce, to ya Ubangiji, na ji, na karɓa. Sai Allah ce, to amma ya Ubangiji, ina roƙon wani abu. Me kake roƙa? Sai ce, waje alli waziran min ahli, Allah ka naɗa mun deputy. A naɗa ka annabi ka ce a baka deputy. Min ahli, daga cikin mutane na nake so, na kusa da ni. Wa kake so a naɗa maka? Sai ce Haruna akhi, dan uwana Harunan nan. Ushdud bihi azri, Allah ka karfafe ni da shi. Wa ashriku fi amri, ka haɗa mutane mu riƙa aiki. Bai face fa a sa shi shi ya zama oga, tunda ya ce cewa shi deputy, ya ce tare za mu yi aiki, shi ba spare taya ba ne. Wa ashriku fi amri, sai ce kai nusabbihaka kathira, so da ina so mu rinka maka tasbihi mai yawa, idan ni kadai ne ba zai kai yanda in mun haɗu tare za mu yi ba. Wa nadhkuraka kathira, ko mu rinka ambaton ka da yawa duk inda za mu je, gani gashi. Wannan shine yadda ake da'awar musulunci ta annabawa, baka kyashi wa kowa, zo mu tafi. Kuma duk wanda ka same shi a harkar ilimi naka ne, dama abokinka ne. Yanzu don Allah in baka so malami mai da'awa dan uwanka ba, dan kasuwa ne zaka so, abun nan, dan kasuwa da mai kuɗi ne zaka so dan uwanka ne? Shi yana da dan uwansa, ya san kai ba dan uwansa ba ne. In aka baka kuɗi baka iya juya su, ana baka cinye su zaka yi, kai ba dan uwansa ba ne. In ya tashi mitin akan harkar kuɗi ba a kiran irinka. In ka ga ya kira ka kawai, malam menene hukuncin kaza, shikenan ka gama naka, a dan san maka naka. Wannan malami shine naka, shine dan uwanka. Waye dan uwanka a matsayinka na mai da'awa a duniya? Ku gaya mun shi in ba dan uwanka malami ba. Shine kaɗai. To kuma ka jefa da dan uwanka, ka zo kana kama wasu.
Ka jefa da ɗan uwanka malami kuma ka kama ɗan siyasa. Ɗan siyasa ba ɗan uwanka ba ne, shi ya san iya amfanin ka inda zai ƙare. Ana gama 2027 an gama. Kamar yadda da aka gama 20 kwanan ba ana yi ne, har yanzu akwai sauran taliyan ne, ta ƙare malam, iya amfanin ku ya ƙare. Duk malamin da za a kira kafin a yi kamfen ya addu'a rabbana rabbana ya gama, ana ƙarewa an manta da shi kenan. Saboda haka ya san kai ba ɗan uwansa ba ne, waɗanda ake ci tare da su su ne waɗancan. Kai waye naka? Malami ɗan uwanka. Saboda haka malamai dole ne ku ji tsoron Allah, ku riƙe ƴan uwanku, ku yi da'awa tare da su, da hasada da ƙyashi da baƙin ciki da sauransu. Kuma ɗan abin da kuka samu ku rinka san ma ƴan uwanku su ma su taɓa. Wani yana da abin da Allah ya sa zai samu, amma wani shi ba zai, wani malami ne amma ɗan uwansa malami shi ya san wani, shi ya san shi ma malami ne, to shi ya san masa. Wani Allah ba shi ɗaukakan da zai samu, wani kuma Allah bai ba shi ba, to in ya samu shi ya san ma sauran. Haka ake yi. Wannan shine, waɗannan su ne abubuwan da ake ce musu ususun najahi fi da'wa. Sai abu na ƙarshe wanda da shine za mu rufe shine al-ikhlas. Shine duk wannan abin da muka faɗa nan sai an yi saboda Allah kafin yake cin nasara. Duk abin da ba saboda Allah aka yi ba zai watse a banza. Duk abin da aka yi saboda Allah, idan ka tashi kai wa'azi kace saboda Allah ne, sai Allah ya kai wa'azin inda baka tsammani. Yanzu da yawan sauraron Malam Ja'far, Allah ya ji kansa da gafara, da shi da marigayi Albani Zaria, da yawan sauraron su da ake yi lokacin da suke da rai, da yawan sauraron su da ake yi bayan sun mutu, wanne yafi yawa? Falalolinsu da sauran abubuwansu duk ba su ma fito ma sai da suka bar duniya. To in ka yi abu saboda Allah, sai Allah ya karɓa bayan ka mutu, sai Allah ya sa masa albarka. Kar ka damu da a yanzu su waye da waye suke sauraro, ci gaba da yin kayanka. In Allah ya ga daman zai sa albarka ta kaset za a ji ka. In Allah ya ga dama zai sa albarka ta hanyar littafi za a ji ka. In Allah ya ga dama zai sa albarka ba duk ta wannan hanyar ba ne. Wane mutum ɗaya da kai wa'azi ya saurare kan nan, shi za a zo a saurare shi, duk ladan da ya samu sai a rinka tura maka kamasho a cikin account ɗinka yake sawa. Shi ya samu, kai ma ka samu. Haka in za ka yi, ka yi saboda Allah. Ina fata ana fahimta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikhlasi a cikin ayyukanmu, ya sa ayyukanmu su zama karɓaɓɓu a wurinsa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.